A jihar Maraɗi an sake yin nasarar kama wasu mutane wanda ake zargin cewa 'yan ta'adda ne wanda sun shigo ne daga ƙasar Najeriya. Yanzu haka za a iya cewa al'ummar ƙasar Nijar na ci gaba da ba gwamnatin CNSP goyon baya akan kiran nan da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na mobilisation general, na cewa duk ɗan ƙasar Nijar ya kasance jami'in tsaro, ya zamanto kuma masa ido akan gwamnatin ƙasar Nijar. Akan duk lokacin da ta ga wasu mutane wanda ba su yarda da shi ba, a yi gaugawar sanar da hukuma. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, a ranar jiya ne dai ake cewa an yi nasarar kama wasu mutane wanda ake zargin cewa sun shigo daga ƙasar Najeriya ne a cikin yankin Maraɗi, inda aka yi gaugawar sanar da hukuma, jami'an tsaro suka zo suka tafi da waɗannan mutane domin su je su gudanar da bincike. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wasu bayanai da suke yawo dangane da wannan lamarin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawa yan group, da fatan an yi na lahiya. Wannan image ɗin da aka tura image ne na baƙin hauren nan wanda suke haɗawa daga Nigeria. Daga Nigeria yanzu kun san ana ta kama mutane ɗaiɗaiku wanda mu ba san meye manufarsu ba. Kuma shugabanni suna ta jan hankali kan da an ga mutumin da ba a yarda da shi ba a gai. Kenan wa'anga yanzu nan aka tsaida su a garin Cizon Kurege, jihar Maraɗi ba, gundumar Madarunfa. Su 21 aka tsaida, dama da ɗaya can an kama wasu 11. Polisan Caduwa sun zo sun yi intervene sun kama 11. Yanzu kuma an tsaida 21. To kenan ana ƙara jan hankalin mutane ne, ana wayar da mutane kan da Allah in aka ga alamun su cikin 'yan kutu-kutu suke ko kuma a ɗauko su ga kabu-kabu. Mahi yawan su sai son da Kanuri ba masu jin Hausa. Maraɗi suke, destination Maraɗi suke tambaya. Tunda yanzu ma daga Dumat suna tambaya suna cewa a aza su ga hanyar Maraɗi, amma wadda ba sai sun bi kwalta ba. To tun daga can sai suka kirawo suka ce a tara nan wurin, sai aka kira iko da suka zo aka kama su. Allah ya tsare mu ƙasan mu.
A dukkan su wannan ba ɓarayi ba ne, duk 'yan ta'adda ne. Akwai makamai na nan cikin buhuwan su duka, sai da aka diba akwai makamai gare su. 'Yan ta'adda ne kawai dukkan su. Ba su kenan ba, wannan sauran ne ko mota ta cika ne nan ciki aka hau, wasu suka hau sama cikin su, duk su ne. Nan dukkanin an kame su. Wallahi duka mun abun gakin su. Yanzu mun ba da su duka ga iko. Eh wallahi haka nan duk 'yan ta'adda ne.
Jama'a, kun ji halin da muke ciki a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kuma jami'an tsaron ƙasar mu suna ci gaba da samun nasara a kowane lokaci.
Wallahi.
Don haka jama'a, mu amsa kiran nan na shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, kowane ɗan ƙasa na cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar ya zamanto jami'in tsaro, ya zama idon gwamnati. A duk lokacin da ya ga wani abu wanda bai yarda da shi ba, ya yi saurin sanar da hukuma mafi kusa daga gare shi domin hukumar su zo su bincika su ga menene abin da ke faruwa. Wayannan matakan da gwamnati take ɗauka, tana ɗauka shi ne fa ba don ita gwamnatin ba, saboda al'ummar ƙasar Nijar da talakawan ƙasar Nijar su kwana lafiya su tashi lafiya. Idan kuka yi la'akari da cewa jami'an tsaron mu kowannensu yana riƙe da makami, amma kuma suke roƙon da cewa al'ummar ƙasa duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba, su yi gaugawar sanar da hukuma domin a zo a bincika. Idan mutane suka yi shiru, wannan abun takan yi wa al'ummar garin zai cutarwa. Don haka ne jami'an tsaro suke kira da gwamnati take kira cewa a duk lokacin da al'umma suka ga wani abu ko wani mutum wanda ba su yarda da shi ba, kawai za ka iya zuwa wurin hukuma ne ka faɗi ka ce ni a wuri kaza na ga wani mutum wanda ban yarda da shi ba, ban saba ganin shi a cikin garinmu ba kuma ya shigo, a je a bincika a ga menene ke faruwa. Idan aka je aka bincika, ko da ɗan gari ne baka yarda da shi ba, idan ka sanar, hukumomi ba za su zo su ce ai wane ne ba ya zo ya gaya mana cewa a'a akwai abu kaza. Sun san yadda suke gudanar da aikinsu. Don haka mu ci gaba da ba wannan gwamnatin goyon baya, tana so ta kawo mana sauyi ne a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. A yau ma akwai takarda da gwamnatin ƙasar Nijar ta fitar wanda tuni mun saka muku cikakken bidiyon, inda aka ce a duk lokacin da wani ya ga ana shirin cutar da ƙasar Nijar ko aka shawarce shi ko ya sani bai sanar da hukumomi ba, a kan laya. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga mai martaba sarkin Zandar, inda ya shaida ma 'yan fadawansa da malaman jihar Zandar, inda ya ce su sanar a masallatayya a wurare daban-daban. Ga dai cikakken bidiyon na mai martaba sarkin Zandar wanda ya gudanar a wannan rana.
Mahimmancin shine yadda za mu yi mu tsare ƙasarmu, yadda za mu yi mu kokowa kal wani abu ya shigo ya samu ƙasarmu. Mun samu umarni na ya zamanto mun yi duk dabarun da za mu yi mu kare ƙasarmu, mu kare jama'armu. Duk kokowar da ake na azamna lahiya ne.
Hukuma da kanta ta diba ta gani dole sai an kawo zancen Ƙur'ani a ciki. Dukkan masallatai na Juma'a, ko in ce har na ratibi ma, Ƙur'ani za a ɗaga, wanda za a gama baki da shi a cuci ƙasa, da wanda yake ya sani ya ɓoye a cuci ƙasa. Kowa da yake nan wakilin jama'a ne. In ya je a masallacin shi abin da zai ɗaga a yi. Da na Juma'a da na ratibi kamar yadda na faɗi. A hudo Ƙur'ani a ɗaga. Dukkan mutumin da yake zai ɓoye manafiki ko ya haɗa kai da manafiki a cuci ƙasa, in yayi akan Alƙur'ani. Kun ji abin da na faɗi? To,